Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Giro, wanda ni Maman Habib nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Saifuddin kuwa sai ƙara matse mata wuya yake, yana mai ci gaba da mutsutsuka ƙafarta. Zara da ke ta ƙoƙarin ƙwatar kanta ta saki ƙara cike da jin zafi. Cikin kuka ta ce, "Wai kai wani irin mugu ne? Me na yi maka?" A kubule ya sa hannunsa da yatsunsa biyu ya mugun matse mata baki. Sannan cikin kakkausan murya ya ce, "Ke dan ubanki har tambaya ta kike? To bari ki ji. Ba a taɓa babbar jaka da ta shigo rayuwata ba, ta lalata min duk wani tsari na na rayuwa irin ki. Wacce ko ɗaura min ki aka yi a ƙafa ba zan taɓa jan ki ba wallahi, sai dai na tsinke na yar. Don haka tun wuri ki yi gaggawar cire cewa kin zo gidan nan ne a matsayin matar aure. Ba zai yiwu ba. Ki sa a ranki cewar kin zo bursin ne inda zan azabtar da ke, ne miki hukuncin laifin da kika aikata a gare ni. Dan ba zan taɓa barin ki ki huta ba wallahi, sai na hukunta ki. Hukunci mafi tsanani da sai kin yi nadamar zuwan ki duniya. Stupid," ya faɗa tare da jefar da ita gefe ta faɗi da ƙarfi har sai da goshinta ya daki gefen gado. Da sauri ta dafe goshin nata tare da fashewa da wani irin kuka, yayin da ɗaya hannunta ke riƙe da ƙafarta inda ya mutsutsuke. Wuyanta kuma ji take kamar har yanzu bai janye hannunsa ba saboda bala'in zafin da take ji, wadda tana jin yadda jini ke ɗan silalowa a hankali daga bayan wuyan nata. Ga bakinta da ke mata zafi saboda matsar da ya masa. A ranta sai Allah ya isa take mishi, tana ci gaba da kuka. A nan har bacci ya kwashe ta a gurin bata sani ba. Washe gari da ƙyar ta iya jan ƙafarta ta je ta ɗauro alwala ta yi sallah. Bayan ta yi dar ta koma ta kwanta, wuyanta da ƙafarta duk sun kumbura, tana ji kamar ba a jikinta suke ba. Kamar wata mara lafiya haka dai ta samu bacci ya ɗauke ta. Sai gurin ƙarfe 9 ta tashi ta yi wanka ta shirya zuwa ƙarfe 10:30. Sai ga su Nusaiba sun zo mata da breakfast ɗinta wanda Umma ta ba su kawo mata. Dama yunwa take ji, ta zauna kuwa ta ci ta ƙoshi. Nan fa suka fara hira abinsu. Sai bayan mutane sun fara zuwa ne sannan suka tashi za su koma ƙasan bene zuwa falo. A nan Nusaiba ta ga yadda Zara ke taka ƙafarta da ƙyar tana ɗingishi. Nadiya da Dije sam ba su lura ba saboda suna gaba su suka fara fita. Nusaiba da ta gani ta ja ta baya kaɗan tana kallon ƙafar. Sannan ta ce, "Sista, me ya faru da ƙafarki haka? Naga ta yi jajir." Zara ta taɓe baki ta ce, "Yayanki ne mana mugu, shine duk ya mutsutsuke min ƙafar." "Me kika yi mishi?" Nusaiba ta tambaye ta. Zara ta ce, "Me kwa zan mishi, mugunta kawai." Sannan ta yaye gyalenta da ke yafe tun daga saman kanta ta ce, "Duba bayan wuyana ma ki ga duk yanda ya kumbura saboda matsar da ya yi min." Nan Nusaiba ta kai hannu a hankali ta taɓa gurin tana dubawa ta ce, "Wayyo Allah, lalle yaya Saif, Allah tun wuri kar ki bar shi ya ci gaba da yi miki haka." Zara ta ce, "Bashi, Allah ya isa ne zai kama shi, dan ba zan taɓa yafe mishi ba wallahi." Nan ta maida mayafin ta yafa har zuwa goshinta da ya ɗan yi ja duk ta rufe, ba ta so mutane su gani. Amma duk da haka sai da Nadiya da Dije suka fahimta. Sai da Nadiya da Dije suka fahimta har ma suka tambaye ta me ya samu ƙafarta. Ta ce musu abu ne ya faɗo mata a ƙafa shine ta ji ciwo. Ba su ce mata komai ba, suka ce mata sannu. Sannan suka ƙarasa gurin mutane da ke zazzaune a falo. Duk mafi yawansu 'yan Rimin Dako ne, wato Maman Dije da sauran 'yan uwa waɗanda a nan garin suka kwana gurin Umma. Take gida ya cika makil sai yinin biki ake. Saifuddin kam tun safe ya fita gidan bai sake dawowa ba har yamma ta yi. Kowa ya watse sai su Nusaiba kaɗai waɗanda su ma tafe suke sun fito Zara ta rako su bakin gate. Hon ɗin da ake yi yasa suka tsaya, mai gadi ya buɗe gate ɗin. Sai ga Jamil ya kunna motarsa a cikin gidan shi da Saifuddin. Sai ga Jamil ya kunno motarsa cikin gidan shi da Saifuddin. Wanda motar shi ce ta samu matsala shine Jamil ya kashi ba dan ya so ba, saboda yarinyar da Saifuddin yake tare da ita tana nan zaune a seat ɗin baya. Sai ƙasƙas take tana cin cingam. Ta wani ci uban ture ka ga tsiya. Ƙafarta.
Ƙafarta ɗaya kan ɗaya tana faman danne-danne a waya, wacce tana ɗaya daga cikin 'yan matan da ke matuƙar son Saifuddin. Da sai yanzu ne ya fara kula ta, bayan lokacin da baya kula ta. Shi kan Jamil abin mamaki yake bashi ma. Su Nusaiba kan fita kawai suka yi saboda direba na waje yana jiran su, ba tare da sun tsaya kula waɗanda ke cikin motar ba. Kawai dai sun ga Saifuddin da Jamil ba su kula da wacce ke baya ba, saboda duhun gilas ɗin motar ba zai bar su su iya ganin ta kai tsaye ba, sai idan ka kula. Zara na tsaye har sai da suka shiga mota suka wuce sannan ta koma daga ciki. Idon Jamil ƙyar a kanta ganin yadda take ɗingishi. Ya kalli Saifuddin da ke ƙoƙarin buɗe ƙofa zai fita. Ya ce masa me ya samu Zara a ƙafa har take wannan ɗingishin. Wani banzan kallo Saifuddin ya mai sannan ya ce oho mata. In ma ka yi wani banzan tunani ne to ka watsar, don ka san wannan abar ko duniyar nan kaf za a ban ba zan neme ta ba wallahi. Ya buga tsaki tare da buɗe gaban motar ya fita. Jamil ya bi shi da kallo ɗauke da murmushi. Shi san bai ma kawo wani tunani ba, don ya san halin abokinsa na ba zai ma taɓa kula ta ba. Yana kallon sa har suka shige shi da yarinyarsa. Girgiza kansa kawai sannan ya ja motarsa ya bar gidan. Saifuddin kuwa ko da suka shiga sun samu Zara tana kashe kayan kallo. Sau ɗaya ta kalle su ta kau da kai ta ci gaba da aikin da take yi. Saifuddin ya riƙe ƙugunsa yana kallon ta. Ya ce ke don ubanki gidanku ba a koya miki tarbiyya ba ne da ba za ki zo ki durƙusa ki gaida mutane ba? Kafin Zara ta ce komai wacce yake tare da ita ta wani yatsune fuska tana kallon Zara tare da faɗin no dear, ka bar ta kawai ni bana ma son gaisuwar ta, ta zo mu tafi. Ta ja hannunsa suka haura sama zuwa ɗakin shi. Zara ta bi su da kallo ta ce, Zara ta bi su da kallo ta taɓe baki ta ce an dai yi asara. Ga kyau amma ba kyan hali. Allah sa ma kaf karuwan duniyar nan za ka kawo a cikin gidan nan. Ni ina ruwana. Nan ta ƙarasa kashe kayan kallon ta haura sama zuwa ɗakinta. Washe gari da safe tana kwance a kan dardumar sallah tana bacci sai ga Saifuddin ya shigo ɗakin riƙe da ƙaramin bokiti a hannunsa cike da ruwa. A tsiyace ya kwara mata shi gaba ɗaya kan fuskarta. Ba shiri ta farka tare da sakin ihu cikin mugun tsorata ta miƙe a ruɗe tana waige-waige. A tunaninta ko ta yi gamo da aljanu ne suka jefa ta a rafi. Saifuddin da ke kallon ta ya kwaɗa mata gigitaccen mari ya ce kalle ni nan, ni ne, ki je ki buɗe ƙofa sai faman buga mana ƙofa ake yi duk an hana ni bacci. Zara da ke dafe da kuncinta tana kuka ta ce amma wallahi sai Allah ya isan mun, ba zan taɓa yafe maka ba. Wani lafiyayyen marin ya kuma kife ta da shi ya nuna ta, ya ce ki shiga hankalinki, ki kama bakinki, ban tashe ki dan ki gaya min maganar banza ba. Maza ki je ki buɗe ƙofa na ce ko yanzun nan na yi gunduwa-gunduwa da ke. Kin zo sai sharara bacci kike, tunda an gaya miki nan gidan ubanki ne da za ki kwanta ki huta ko? Da har za ta ce ba za ta je ba. Sai kuma ta shiru tana kallon farar kyanwar da ta shigo a tsorace ta ja da baya don mugun tsoron kyanwa take. Saifuddin da ya fahimci haka ya ɗauki kyanwar ya ce za ki zo ko sai na cillo miki ita. Da sauri ta girgiza kanta muryarta tana rawa ta ce a'a zan je wallahi. Nan ta fita da sauri-sauri sai faman ɗingishi take har ta iso bakin ƙofa ta buɗe ƙofar. Mai gadi ne tsaye a bakin ƙofar wanda har zai juya ya ji an buɗe ƙofar. Sai ya tsaya. Sai da ya gaida ta sannan ya ce dama ruwan gidan ne ka ɗauke gashi ina so zan ba fulawa ruwa. To ni sai an gaya mini ne wani abu na sani a gidan nan ne? Zara ta faɗa ranta a ɓace tana kallon sa kamar shi ne Saifuddin. Mai gadin bai ce komai ba sai haƙuri da ya bata zai juya sai ga Saifuddin. Da saurinta ta bar gurin dan still yana riƙe da kyanwar a hannunsa. Tambayar mai gadin ya yi menene? Mai gadi ya gaya mishi. Nan ya fita ya je ya duba ruwan sannan ruwan ya dawo. Da ya dawo kai tsaye ɗakin Zara ya nufa da niyyar gindaya mata sharuɗan gidan. Amma yana murɗe ƙofar ɗakin ya ji ta a rufe. Zara na jin sa amma ta yi banza da shi. Sai jiƙaƙƙen tufafinta take cirewa wato kayan bacci ne riga da wando. Da kuma ƙaton hijabin sallah da ke jikinta. Sai ta zamo daga ita sai inner wears da ƙaramar vest. Sanyi take ji sosai har tana karkarwa, amma bata nemi wani abu ba ta rufa a jikinta. Dan ji da ta su ma inner wears ɗinta kamar sun jiƙe. Ta yi gurfane kan gwiwowinta ta sa tufafin da ta cire tana tsane ruwan da sauri tana matsewa a cikin bokiti.
Saifuddin da ya je ɗakinsa yana kallonta ta jikin laptop ɗinsa, sai kallonta yake kamar da mamaki saboda gashin da ya gani da ita sosai mai sulɓin gaske, baƙi wuluk da shi, ya zubo har saman gadon bayanta. Ga fatarta sai sheƙi take yi da haske. Kallonta yake yi kamar wata wayayyiya. Taɓe bakinsa ya sannan ya rufe laptop ɗin tare da cillar da ita gefe. Sannan ya maida dubansa gun wacce ya zo da ita jiya. A nan ta kwana tana kwance rufe da bargo sai faman sharara bacci take. Hannu ya sa ya yaye bargon. Ba wata suturar kirki a jikinta. Amma bai damu ba sai tashinta ya shiga yi. A hankali ta buɗe idonta tare da jan bargon ta rufe jikinta sannan ta tashi zaune. Tana kallonsa ta ce, ya aka yi ne diya? Ya ce, wanka za ki yi ki bar gidan nan kafin mutane su fara shigowa, ba na son ƙananun maganganu. Ta ce, to, da akwai abin da zan ci idan na fito, don ni yunwa nake ji sosai. Fuskarsa a ɗaure ya ce, kin girka ne da za ki ci? Ta marairaice fuska ta ce, haba diya, ina wannan yarinyar da zan shiga kicin da kaina. Wannan ƙazamar ita ce za ki ci girkinta? Ta yatsune fuska ta ce, kuma fa haka ne, ba zan iya cin girkinta ba gaskiya. Bari na je na yi wanka, idan na fito ko ti ne sai na sha. Ko kana da buƙatar na girka maka wani abu ne? Ba na buƙata, ya faɗa a taƙaice. Bata sake ce masa komai ba sai sauka da ta daga kan gadon ta je ta faɗa ban ɗaki. Zara kuwa bayan ta gama goge-gogenta kai tsaye ban ɗaki ta shiga ta yi wanka. Sai bayan ta fito ta shirya sannan ta gyara ɗakin. Kana ta kalli agogon bangon ɗakin ta ga har 11 ta yi, amma ba alamar zuwan su Nusaiba. Gashi yunwa take ji. Yau Sunday bare ta yi tunanin ko sun je makaranta ne. Sannan ba ta da waya bare ta kira Umma ta ji ko lafiya. Dan jiya da kansu suka gaya mata cewa za su kuma dawowa. Nan dai ta yanke shawarar idan har 12 ta yi ba su zo ba, za ta je kicin ta samu abin da za ta sa wa cikinta. 11:30 ta soma jin ƙarar ƙofa. Ai kuwa tana sauka a ƙasan bene da saurinta don ta san insha Allahu su ne suka zo. Ko da ta buɗe ƙofa kuwa su ne. Shan kunu ta yi ta riƙe kugu tana kallon su, ta ƙi ba su hanya su wuce. Haƙuri suka ba ta tare da gaya mata dalilin jimawarsu. Sannan kuma ga babban albishir, Abba ya ce a kawo miki. Nusaiba ta faɗa tare da miƙa mata waya sabuwa dal a cikin kwalinta. Wani irin daɗi Zara ta ji, ta karɓa tana mai farin ciki. Ta ba su hanya suka shigo suka zauna. Nusaiba ta karɓa ta fito da wayar a kwali, irin wayar nan ce sak Tecno K9. Sai dai ta Nusaiba ruwan kwal ce, wannan kuma ruwan siminti ce. Sai da suka ɗauki selfie da wayar sannan suka baje kan kafet suna yin breakfast, saboda ba su yi breakfast ba a gida shine suka zo da nasu suma gaba ɗaya. Ko da Saifuddin ya fito zai fita ya gani sai hirarsu suke yi. Nusaiba na nuna Zara yadda za ta yi amfani da wayar. Nusaiba, Nadiya da Dije tare suka gaida shi, bai kalle su ba sai kiran sunan Nadiya da ya tare da amsa gaisuwarta ya fita. Rashin amsa gaisuwar Dije da ya shine ya fahimci cewar ‘yar uwar Zara ce. Domin rashin iya Hausar su iri ɗaya ne, suna buɗe baki za ka san Fulani ne. Nusaiba kuma tuni ya daina amsa gaisuwarta tun daga ranar da suka wuce ita da Zara ba su gaida shi ba. Bata damu ba don dama ta san ba amsa gaisuwarta zai yi ba. Dije kuma ita san bata lura cewar gaisuwar Nadiya kaɗai ya amsa ba. Bare ita Nadiyar wacce a tunaninta ko dan sun jima ba su haɗu ba ne ya kira sunanta. Nan dai suka ci gaba da harkar su har sai bayan sun yi sallah azahar sannan suka yi shirin komawa gida. Za su bi direba da ya kawo Zara abincin rana, wanda dama ya zo ne da niyyar komawa da su saboda Nadiya da Dije duk yau za su koma gida. Tana dawowa daga raka sun ta hango Saifuddin zaune kan dining yana cin abincin da Umma ta aiko da shi. Ciki kut ta faɗa da ƙarfi. Da hanzari ta je ta ɗauke abincin, wani lafiyayyen mari Saifuddin ya mata har sai da ta saki filet ɗin ba shiri. Fuskarsa cike da mamaki ya ce, ke, ni sa'anki ne da zaki zo ki same ni ina cin abinci ki ɗauke? Zara da ke dafe da kuncinta idanuwanta cike tab da ƙwalla cikin muryar kuka ta ce, abinci na ne fa da inna ta aiko mun. Kuma idan na ɗiba mai gadi nake kai wa sauran, gashi ka zo kana ci. Inna, ya faɗa fuskarsa a yatsine. Ya shiga kallon kulolin abincin. Tabbas kulolin Umma ne. Kuma ɗanɗanon abincin na Umma ne, sannan kuma ya ga lokacin da direba ya kawo abincin. Haka na nufin Umma take cewa inna kenan? Ya kalle ta a fusace tare da ɗora mata wani mari. Ya ce, don ubanki Umma kike kira da wannan ƙazamin sunan iye? Tambayar ki nake, ki gaya mun ko yanzu na sake sauke miki wani marin.
Kuka Zara ta fashe da shi tare da ja da baya. Ya ce, to wallahi bari ki jin gaya miki. Kar in kuma jin kin kira ta da wannan sunan. Ki bari in kin je can ƙauyen naku kya ci gaba da kiran uwarki da sunan. Ba tawa uwar ba, sakara kawai. Fice in daina ganin ki a nan. Matsawa kawai Zara ta yi bata bar gurin ba. Dan so take ta ɗiba abincin ta je ta ci don yunwa take ji. Ji ta ya fara kiran Kiti. Saifuddin ya shiga kiran sunan wannan farar kyanwar kenan yake nufi. Ai kuwa sai ga ta ta guzo a guje. Ba shiri Zara ta bar gurin har tana haɗawa da gudu. Shi kuma ya cire ma Kiti filet ɗin abincin da ya fara ci mai cike da naman kaji. Take ta fara ci, sannan ya ɗauki wani filet ɗin ya sake ɗibar wani abincin ya soma ci. Sai da aka yi sallar la'asar sannan Zara ta fito, a tunaninta ma Saifuddin ya fita. Amma sai ganin shi take shingiɗe kan three-seater, ƙafarsa kan ɗaya yana karatun jarida. Kiti na kwance kusa da shi sai baccinta take. Gurin dining ta nufa, ko da ta buɗe kulolin abincin ba komai a ciki. Kallonsa ta yi muryarta a sanye ta ce ina kuma ka kai sauran abincin, ban fa ci ba. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, na baiwa mai gadi, ga sauran na Kiti na a ƙasa, sai ki ɗauka ki ci. Shi ne rabonki. Ba don matsayinki ya kai na magen ba, kawai dai na taimake ki ne. In za ki ci ki ci. Zara ta kalli abincin da Kiti ta rage a plate, wato ita zai haɗa da kyanwa har ya ce ta cire ragowarta. Wai me 'yan birni suka ɗauki ƙauyawa ne? Amma ba komai, da sannu za ta nuna masa ko 'yan ƙauye da sannu za ta nuna masa 'yan ƙauye suna da muhimmanci, ba abin wulaƙantawa ba ne. Ta kalle shi kamar ta ce mishi wani abu, amma tana tsoron ta yi magana ya turo mata kyanwa. Ta ɗauke idonta a kan shi ta duƙa ta ɗauki plate ɗin. Saifuddin ya kalle ta don ya ɗauka ko za ta ci abincin ne. Sai ya ga ta tattara su gaba ɗaya har na kan dining ta tafi da su zuwa kicin. Bata fito ba sai da ta wanke gaba ɗaya kwanukan, saboda an jima idan Umma ta aiko musu da abincin dare sai ta ba da a komar da su. Ta fito ɗauke da tsintsiya da faka ta share gurin dining ɗin da duk shinkafar da ta zuba inda Kiti ta ci abincin. Bayan ta share gurin ta yi mopping ta koma ɗakinta ta yi kwance kawai. Cikinta sai faman ƙugi yake mata. Haka ta zauna da yunwar har sai da aka kawo abincin dare sannan ta ci. To masu sauraron mu, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.